A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin rantsuwa da Allah. Mutum ya ce kaji yana daddan magana, wallahi tallahi, wallahi tallahi misali. Ga abin da Shafir Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 377, babu da ya babu da yake magana akan harfin ya yake cewa duk wanda ya ga yana rantsuwa da Allah a cikin mafarki, to lalle idan makareci ne zai zama mutumin kirki, idan kuma mutumin kirki ne zai iya zama na banza. Dan shedan da can asali mutumin kirki ne, rantsuwar da ya ta yi da Allah, ya ta rantsuwa da Allah, ya rinjaye Annabi Adam alaihi salatu wassalam, suka ci bishiyar zakumiya, aka fito da su daga aljanna, sai ya zama mutumin banza. Ko kuma a abin da ya na girman kai, rashin yi ma Annabi Adam sujada, ya zama mutumin banza akan haka. Saboda haka a taƙaice dai rantsuwa ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, jinsi da sauransu. Ta haka za a iya gane rantsuwar da kake a cikin mafarki za ka zama irin rantsuwa ta shaiɗan ko kuma rantsuwa ce da take ƙara mutum daraja ko ɗaukaka. Don haka ya danganta da irin yanayin yadda mutumin yake, ta haka za a iya fassara mafarkin. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.